من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
اقترب للناس حسابهم, wato ya kusata ga mutane, su ne ahlul makkata masu inkarin tashin alkiyama. To hisabun su ya kusa, shine yinin alkiyama. Wahum su sun tabbata fi gabalatin, cikin rafkana, anhu, gabarin wato tattali na zuwa yinin alkiyama. Muriduna, suna masu kawar kai gabarin tattalin lahu gare shi, bil imani, shine da yin imani.
ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Ma yatihim min zikirin, abin da ya zo musu na daga alqur'ani da ya zo musu daga wajen ubangijinsu, muhdasin, wato wannan alqur'ani yana sauka shay'an ne fa shay'an, abu bayan abu, ka gani shine lafazin alqur'ani. Illa stama'u, in sun nemi jin sa, wa hum yal'abuna, sai in suna masu wasa, istahzi'una, suna masu yin izgili, bihi, da alqur'anin.
لاهية.
Ce tsakaninsu waɗanda suke su suka zalunci kansu, badal min wawin ne min wawin wa asarun najwa, ba ganawar abin da suke cewa, sai su ce hala haza, shin wannan Muhammadu ɗin nan, ai illa basharun mislukum, ai mutum ne irin ku, ya zai ce Allah ya aiko shi? Amma ti bihi sihirun, abin da ya zo da shi ɗin nan sihiri ne. A watatu
أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Shin yanzu ku kwa zai kewa sihiri, ma'ana kwa bi sihiri kenan, wa antum tubsiruna, alhali ku kuna gani, ta'lamuna annahu sihirun, kun san wannan abin da ya zo da shi nan sihiri ne.
قل ربي يعلم القول في السماء والأرض.
Kullum ce ne da su cikin ganawa zantukan da suke yi kafin su ga wannan: Ubangiji na shine ya san zance kasantacce da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai.
وهو السميع العليم.
Allah shine as-sami'u, mai ji, lima asraru, da abin da suka ɓoye cikin zancen nan, al-alimu, masani, bihi, da shi kuma da bayanannansa.
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتريه بل هو شاعر.
Bal, bari ma dai, lil intiqali, ta shiruwa ce an kawo ta daga min garadin ila ahara, daga wata buƙatar zuwa wata daban cikin bigiran nan guda uku. Kalu, sun faɗa, fi ma a tabi'i, cikin abin da manzo Allah ya zo da shi ɗin nan daga alqur'ani, suka ce huwa argasu ahlamin, suka ce cuɗanye cuɗanyen mai mafarki ne, wato haladun da wato cuɗanye cuɗanyen mafarki ne da manzo Allah ya ganta cikin bacci.
بل هو شاعر.
Bal iftarahu, bari dai ma ca suka yi ma alqur'anin na manzo Allah ya tara shi ya kage shi. Bal huwa sha'irun, bal ma shi shine zuwa da alqur'ani, shine sha'irun, mawaƙi ne.
فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
To in haka ne Allah ne ya aiko shi, to me ya hana ya zo mana da aya mana, kamar yanda aka aiko manzanni na farko gabansa da ayoyi, kan naƙati, kamar Annabi Salihu da aka bashi taguwa, a yi aka fito da taguwa daga ba wala sa, kamar Musa da aka bashi sanda ya zama cijiya, waliyatu, da hannu kuma idan ya fito da shi ya haske kamar rana. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce:
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها.
Wato ma amanat qablahum min qaryatin, to ai waɗancan al'umman, wato waɗanda suke muka ba wannan kamar da taguwar nan da sandan nan da Musa nan da suka zo da ayoyin nan da kuke nema a kawo muku irin su, ai ba ta yi imani ba waɗannan al'ummatan gabansu. Saboda haka halakana, muka halakar da waɗancan al'umman da muka ambata mabiyansu, bi takzibiha, saboda ƙaryatawar da ta yi da ma ataha, abin da manzon ta ya zo mata, min al-ayati, na daga ayoyi.
أفهم يؤمنون.
To shin wai waɗancan din sun imani ne da muka zo musu da ayar? La, ba su imanin ba su ma.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Sai suka ce kuma to me yasa har ila kuma in annabi ne shi, kuma in Allah ne ya aiko shi, annabi ne shi, me yasa yake yawo yana ko zai ci abinci ko kuma yake neman abin da zai ci abinci? Sai Allah ya ce to ba mu aiko gaban ka ba wato illa rijalan, sai mazaje, yuha, da muke yin wahayi gare su. Wa fi qira'atin binuni nuha, Allah ya ce nake wahayi gare su, a kasa da hayi nuhi kenan, ina yin wahayi ilaihim, zuwa gare su.
La mala'ikatan, ba mala'iku nake aikowa ba, domin ba kun mala'iku za mu aiko su ba, mutane ne. Fasalu ahla zikiri, ku tambayi ma abuta an littafi, suna ulama, malamai na Taura da Linjila, da Yahuda da Nasara kenan, malaman Yahuda da Nasara. In kuntum la ta'lamuna, in ku ba ku san waɗanda muka aiko, wato waɗanda muka aiko masu ci, suna cin abinci ne kuma suna da gamuwa da duk abin da kowa ke gamuwa da shi ba ne. To zalika, wannan, fa innahum ya'lamuna, su waɗancan sun san wannan. Wa antum, ku kuma, wato mushrikan Larabawa kenan, ila tasdiqihim aqrabu, kun fi kusa gaskatawa da Yahudi da Nasara, min tasdiqil mu'minina, da gaskatawa da kuke wa mu'minai, bi Muhammadin, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام.
Mu ba mu sanya ar-rusula, manzannin mu ba, wato mu sanya su jasadan, jikkuna ne ba, la yakuluna da'am, da ba sa cin abinci, bal, bari dai, yakuluna, suna cin abinci su manzannin namu.
وما كانوا خالدين.
Ba mu ce da su kuma ba su kasance ba za su dawama wa duniya, nan duniya ce ba za su mutu ba.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء.
Sannan kuma sadaqnahumul wa'ada, wato shine mun gaskatar musu da alƙawarin da muka yi musu su manzannin namu. Wanne ne alƙawarin? Bi inja'ihim, za mu tserar da su yayin da muka matsa musu. Fa anjaynahum, mun tserar da su, wa man nasha'u, da waɗanda muka so kuma, almusaddiqina lahum, daga cikin mu'mine masu gaskata su, duk za mu tserar da su.
وأهلكنا المسرفين.
Allah ya ce mu ne za mu halakar da almukazzibina, masu ƙaryata manzanni, lahum, gare su.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم.
Hakika ai mun saukar muku da kitaban, littafi, zuwa gare ku, ya ma'ashara Quraish, ya ku jama'ar Larabawa da sauran duk mutanen duniya baki ɗaya. Wato fihi zikrukum, ambatan ku yana ciki, bi annahu ballagtukum, domin shi ya isar muku da wannan Alqur'ani.
أفلا تعقلون.
Shin yanzu babu kuna hankalta ne, fatuminuna, ku imani, bihi, da shi?
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Wa kam, da yawa muka karya ko muka halakar da ma'abuta alƙarya, ai ahalin alƙarya, kanat zalimatan, ahalin alƙarya da ta zama mai zalunta kanta da kafirci. Wa ansha'na ba'daha qauman, muka fara waɗansu jama'ar kuma bayan mun halakar da waɗancan daban.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Falamma ahassu ba'asana, yayin da su al'ummar da suka ƙi zancen manzanninmu suka saba musu kuma, yayin da suka ji motsin zuwan azabar mu kuma, ai sha'ura ahlu qaryatin bil ihlaki, wato suka yi sani suka ga alama halaka za ta zo musu, izahum min ayar kuruna, sai ga su kuma suna gudu, suna masu gaggawa, suna neman inda za su tsira. Faqala lahumul mala'ikatu, sai mala'iku ita ma ta faɗa gare su istihza'an, dan sakamakon izgilin da suke a mu'minai, sai ta ce, suka ce la tarkudu.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Mala'iku suka ce la tarkudu, kar ku gudu, warji'u, kuma koma, ila ma utriftum fihi, bisa abin da muka ni'imta muku ɗin nan a cikinsa, wa masakinukum, kuma koma da gidaddajin ku can, la'allakum, ko ku, tus'aluna, a tambaye ku, shay'an, dan wani abu, min duniya na daga duniya ku, alal adati, bisa al'ada, ko wannan yana kan abin jin daɗin sa, zuwa wani matsayi zuwa ce ina son kaza, ina son kaza, to ku koma mana can.
قالوا يا ويلنا.
Qalu, sai su faɗa, ya ɗin nan littanbihi, sai su ce ya kaitonsu, halakana, halakar su.
إنا كنا ظالمين.
Sai suka ce ai mu dai mun kasance masu zalunta kanmu ne, bil kufrin, da kafirci.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Wa ma zalat tilkal kalimat, waɗannan kalmomi ba su gushe ba, da'awan ita ce a bar kiransu, ka gani, wa radduna, ita suke yawan maimaita duk sanda suka abujar da su ga azaba, hatta ja'alnahum hasidan, har dai sai da muka sanya su girbabbu, kazzar'il mahsudi, kamar noma da aka girbe, bil manajil, da magirbai, bi an qutilu, bi an ko dai muka karkashe su, bi sayfi, da takobi, khamidina, ko kuma muka matar da su, ka hamudin nari, kamar bicewar wuta, idza tubi yayin da aka bice ta.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Allah ya ce ba mu halicci sammai da ƙasai ba, da abin da yake tsakanin sammai da ƙasai, ba mu halicce su dan wasa ba, bal, bari dai mun halicce su ne dalaini, dan shiryarwa, ala qudratina, bisa sanin ikon mu, wa nafi'ina, dan mun yi su ne dan amfani kuma ga ibadana, bayin mu.
أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا.
Law aradna, Allah ya ce da mu mun yi nufi an nattakhidha lahwan, mu riki wani abu da zai shagalar na wasa, bihi da wannan abu, min zaujatin kamar mace aw waladin ko da, to lattakhadnahu min ladunna, da sai mu riki wannan daga wajen mu, min indina daga gunmu, min al-huril ini daga yan matan aljanna, wal mala'ikatin ko daga mala'iku.
إن كنا فاعلين.
Da ma za mu aikata zalika wannan, lakin sai Allah ya ce lam naf'alu, ba mu aikata shi ba, falam nuridu, ba mu nufi yin sa ba ma.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق.
Balbali dai na ƙazifu, Allah ya ce mu muke yin jifa bil haqqin da gaskiya shine imani, mu jefa shi alal batili akan barna shine alkufra kafirci. To idan gaskiyar nan ta sauka akan kafirci fa da bugu sai ta tafiyar da wannan abun, fa iza huwa sai ga kafirci ya zama zahirin tafiyayye wanda ka gani wanda magahu bil asali ay asaba dimagahu, wato musulunci ya samu kwakwalwar kafirci kenan bil larbin da bugu, wa huwa al-maqtal shine wa makasa.
ولكم الويل مما تصفون.
To alwailu kalmatul azabi shadidi, kalma ce ta azaba mai tsanani ta tabbata gare ku ya ku fara makata ya kafiran Maka, mimma tasifuna da abin da kuke sifanta Allah bihi da shi, min zawjati da cewa yana da mace aure waladi ko da.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Walahu ta'ala na ga Allah ta'ala duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai duk na Allah ne, mulkin sa ne. Wa man indahu wannan da yake da duk wanda yake wajen Allah ne daga mala'iku kuma mutane mutane ne, habaru labarin sa abin duk da yake gun Allah, la yastakbiruna ba sa girman kai ga barin bautawa Allah, wala yastasiruna ba sa kuma gajiyawa ga barin bauta.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Duk abin da Allah ya yi ɗin nan ina tsarkake Allah dare da rana, ba sa yankewa ga barin bauta masa da tsarkake shi din. Fa huwa minhum wa huwa su ibada daga wajen mala'iku kan nafsi kamar numfashi ne minna a wajenmu, la shigaluna anhu shagilin, duk abin da muke yi ba abin da zai hana numfashin mu ya fita, kuma ba mu san masan da yake fitan ba saboda shagalan ba mu san fitarsa ba. To haka ibada take a wajen mala'iku.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
An bi ma'ana bal lil intiqali wal hamzatu al hamza nan lil inkari dan inkari ne. Ai ta hazu shin kun riƙi alihatan alloli ne kasantattu min al'aradin daga abin da kuka ɗiba daga ƙasa kuka yi shi, ka hajarin kaman gunki na dutse, wa zahabin ko na dinari, wa firatin da azurfa. Hum su waɗannan allolin da kuka ce alloli ne, yin sharuna za mu raya su, za a hayyuna mauta, su waɗannan yin shiruna ma'ana suna raya matattu, la ba su da ikon raya matacce. Wala yakunu ilahan ba wanda zai zama Allah kuwa illa man yuhyil mauta, sai wanda zai raya abin da ya kashe.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Law kana fihi ma da cikin sammai da kasai akwai wani Allah din, wani Allah wato alihatun alloli daban-daban, illa Allah sai Allah, da wani Allah din to la fasadata, da tsarin sammai da kasai da sun ɓaci, domin harajata za su fita nizami ma gaban tsarin su al-mushahada abun ganin nan, saboda mai li wujudi tamani, saboda za a samu haneneniya bainahu tsakanin su, domin wani ya ce saman ba bakwai yake so ba, biyu ta isa ko 10 ko nawa yake so, inda dai ba sai an gamu za su yi kenan. Ala wafaqil adati bisa dacewar al'ada inda ta'addudil hakimi nan da sarakuna suka gamu, idan kuma abin da za su mallaka su yi hukunci a kansa ɗaya ne, mina tamani bi shay'in cikin abu, wa adamil ittifaqi da rashin gamuwa kuma alaihi a kansa.
فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Fasubhanallahi tsarki tabbata ga Allah shine ubangijin rabbil arshi, mahaliccin gado shine alkursi gado, ya da kan ma su guna ya tsarkaka gabaran mu da suke sifanta alkufaru kafirai suke sifanta Allah bihi da shi, mina shariki na daga cewa Allah yana da abokin tarayya wa gairihi da waninsa kamar mace ko da.
لا يسأل عما يفعل.
Allah ba wanda zai tambaye shi me ya aikata ko dan me ya aikata babu.
وهم يسألون.
Shi Allah shi ne zai tambaye waɗannan an af'alihim da ayyukan da duk abin da ya halitta suka aikata da abin da suka faɗa.
أم اتخذوا من دونه آلهة.
Shin sun riƙi wato alihatun alloli ne Min dunihi wani Allah ta'ala siwahu ba shi ba, ai istifhami ne shi ma na taubihin na urusta su, da wato na mai da su banza, wato dan sun riƙe Allah, dan sun riƙe wani Allah shi ma Allah.
قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي.
Ka ce da su to su zo da dalilin nasu ala zalika bisa riƙon wani Allah shi ma Allah ne, wala sabila ilayhi, ba wata hanya ko wala dalili za su kawo. Sai ka ta za zikiru man mai. To ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan shine ambatan abin da yake waje na da shi da al'umma ta, huwa alqur'ani, shine alqur'ani, wa zikiru man qabli, shine kuma ambatan abin da yake gabana daga al'ummatai da suka shuɗe, duk abin da yake cikin littafin nan yana cikin littafan su, wa huwa tawrat wal injil, shine kama Taura da Injila, wa gairihi ma da waɗansu waɗannan min kutubillahi, daga littattafan da Allah ya sauka wa annabawa, laysa fihi wahidin minha, babu ɗaya daga cikin littattafan da Allah ya sauka wa annabawa, anna ma'allahi ilahan, da cewa a cikin littafin akwai Ubangiji ina da wani ubangijin tare da shi, min ma kalu da abin da suka faɗa. Ta'ala an zalika, Allah ya ɗaukaka gabanin wannan.
بل أكثرهم لا يعلمون الحق.
Bari dai yawa yawan su kafirai la lamuna alhaqa, ba san gaskiya ba, shine fi tauhidillah, cikin kadaita Allah.
فهم معرضون.
Su dai masu kau da kai ne kawai an nazar gabanin yin tunani, tunanin da zai sadar da su ilaihi zuwa ga Allah.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا يوحى إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Wa ma arsalna, ba mu aiko ba wani min rasulin manzo gaban ka ba, illa yuha, sai mun masa wahayi. Wa fi qira'atin biduni, Allah ya ce sai ne masa wahayi, wa ƙasar da ya ce nuhi, sai na masa wahayi, na masa aike zuwa gare shi. Abinda ake aika masa annahu la ilaha illa ana, babu wani Ubangiji da cancanta da bauta sai ni, babu duni, saboda haka bauta mu wahiduni ku kadaita ni.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه.
Wa qalu, kafirai sun sai suka ce da manzala, suka ce da shi arrahmanu, Allah din ai ya riƙi da min mala'ikatin daga mala'iku, subhanahu, tsarki tabbata gare shi gabarin da.
بل عباد مكرمون.
Bal bari dai hum, su mala'ikun nan da kuka ce ya riƙe su da ibadun, bayi ne, mukramuna, ababan girmamawa inda huwa wajen Allah. Wal ubudiyatu, bauta ko harshe mutum bawa ne, tanafil wiladata, ta kore kuma mutum ya ce da ne.
لا يسبقونه بالقول.
Wato la subiqunahu, ba wanda irigaye waɗannan da irin wannan zance, la tuna bi qawlihim illa ba da qawlihi, ba wanda ya zo da irin wannan zancen nasu sai bayan faɗin nasu ga alqur'ani.
وهم بأمره يعملون.
Wa hum su ya amaluna, suna yin aiki ne bi amrihi, da umarninsa, ai ba da bayan abin da ya yi faɗa daga umarni.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Allah ya san abin da yake gaban su duk baki ɗaya, duk abin da yake gaban halitta da abin da duk yake bayan su kuma ya san kuma abin da duk halitta ta aikata da abin da ma nan gaba za su aikata. Wala shafa'una, ba wanda zai iya ceto ko ya cancanci ya ceto illa liman yarda, sai wanda Allah ya yarda masa iya da ya sa lahu ya ce ta gare shi. Wa hum min hashiyati, su sun su halitta su da waɗanda kuka ambata ɗin nan da mala'iku da annabawa duk baki ɗaya, saboda tsoron Ubangiji ta'ala mushfiquna, masu tsananin haifuna, masu tsoro ne.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم.
Wanda duk ya ce daga cikin waɗanda kuka faɗa ɗin nan daga mala'ikun nan da manzannin nan da sauran waninsa, in ya ce inni ilahun, ni ma Allah ne, ba min dunihi, ba Allah ba, ai gairihi, wani Allah, wa huwa iblisu, shine iblisu da domin ya kira ila ibadati nafsihi, bisa bautar kansa, wato wannan ya kira bisa bautar kansa, wa mara ya umarni kuma bida'ati ha, ya ce a bi shi, a bauta a bi shi, shi ma Allah ne. To waɗannan haka zalika, kamar yadda ka ji wannan haka da jiji muke sakamako da wanda ya faɗi wannan ƙauli da wutar jahannama. Kazalika.
نعم، كذلك نجزي جهنم.
Kazalika haka na najzi.
كذلك نجزي الظالمين.
Kazalika ai kama najzihi, to kamar yadda muke sakamako ga wanda ya faɗi wani Allah tare da Allah ɗin nan, to haka muke sakamako da wanda duk ya zalunci kansa da tara wani da Allah.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما.
Awalam yarau, yanzu su ba su gani ba ne, ka gani wa tarku awalam yarau, awalam yara, ba su gani ba ne Biwayin a ce awalam yarau wa tarkiya da barinsa, ba su sani ba ne cewa waɗanda suka yi kafirci cewa sammai da ƙasai duk kana tara ta kan da can sun kasance wato abu ne guda ɗaya kamar rufi, kamar banki haka a haɗe, saddan babu wani ƙofofi, a haɗe take kamar dutse, bi ma'ana masadudatan tosasshiya ce. Fafataqnahuma, Allah ya ce mu ne muka bubbuɗe su sammai bakwai kenan, muka nufi kuma ƙasa su ƙasai bakwai. Ja'alna sama'a saban, muka sanya sama rufi bakwai, ƙasa ma bakwai. Aw fatqu sama'i, ko buɗewa sammai ɗin nan, kana la tamduru, da can a dunkule take kawai kaman wato kaman bal ne, ba wani inda take zubar da wani abu wala wani sarari. Ta zama muka buɗe ta nan ta zama ba ta ruwa, sai ta muka izini ta kwararar da ruwa. Wa fataqil ardi, muka buɗe ƙasa kuma an kana la tambutu, da ba ta tsirar da komai, fa anbatat, sai ta tsirar da tsire-tsiren.
وجعلنا من الماء كل شيء حي.
Waja'alna, bayan wannan kuma sai mu ne muka sanya daga minal ma'in, daga ruwan da annazil mai sauka ɗin nan daga sama zuwa ga ƙasa, muka sanya kuma annabi abin da yake tsirowa min al daga ƙasa, shine muka sanya kulle shay'in, kowane abu hayyin ya zama rayaye, nabatin tsire-tsire wa gairihi da waninsa. Ai fal ma'u, domin ruwa sababi shine sababi da hayati da rayuwar waɗannan.
أفلا يؤمنون.
Shin yanzu babu suna yin imani ne bi tauhidi da kadaita ni?
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم.
Waja'alna, mu ne muka sanya rawasiya, duwar watsi, jibalan, wato duwatsa sai tsawabi ta matabbata fil ardin ga bayan ƙasa. Ai Allah tamida, mun sakki mun kakkafa su ne dan kar ƙasar ta taharraka ta dinga motsi bihim da ahalin bayan ƙasar.
نعم. وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Mu ne kuma Allah ya ce mu wajen na biha bijajen, muka sanya bayan mun sanya rawasiya da watsin duwar watsin nan, muka sanya kuma hanyoyi a subulan, hanyoyi badalin badali ne a turukan na turukan na bizatan masu zarcewa, wasu atan masu yalwa wanda za a bi a je duk inda ake buƙata. Mun yi wasu nan ne da Allah ya ta nuna ko kusa ko kusa shari'a ila maqasidihim, zuwa wajen duk abin nufin su fil asfarin cikin tafiye-tafiye.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا.
Mu ne muka sanya kuma saman nan lil ardi saqafan, ta zama rufi lil ardin ga ƙasa, ka saƙafi kamar rufi lil baiti ga ɗaki, haka muka ɗaga sama dan ta lulluɓe sama, ta lulluɓe ƙasa kuma. Mahfuzan, mu ne muke kiyaye saman nan kuma ba za ta faɗo akan waɗanda suke ƙarƙashin ta ba.
وهم عن آياتها معرضون.
Wahum su muriduna, ai masu kau da kai ne ga barin ayoyin abin da muka shimfiɗa na daga sammai da ƙasai ɗin nan, mina shamsin na daga rana, wal qamarin da wata, wan nujumi da taurari. Shin la tafakkaruna, babu suna tunani ne biya ciki? Bayanan muna san anna halika ha, cewa mahaliccin waɗannan sammai da ƙasai da ruwan nan da taurari da rana, la sharika lahu, ba abokin tarayya gare shi.
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر.
Wa huwa allazi, shine wanda ya halicci al-laila dare da rana, ya halicci kuma wa shamsa wal qamara, ya halicci kuma wato ya halicci rana da kuma wal qamara wata.
كل في فلك يسبحون.
Kullum kowanne tanwinuhu, tanwinin nan da kullum iwanun anil marabi ilaihi mana daga bara ba an kawo shi ne dan in canji abin raba gare shi. Ya to kullum mina shamsi ne wal qamari wa tabi'u da bisan sa huwa nujum sai ne taurari, shine takaita ce kullum kawai sun tabbata waɗannan yasbahuna suna masu ninka suna tafiya fi falakin cikin falakin su almustadiri mai kewayewa kaddahu nati kamar injin nika da yake zagaya fi sama, haka shi ma nan taurarin suke zagayawa bi sur'atin da gaggawa kasabi kamar mai ninkaya bil ma'i cikin ruwa. Wani tashbihihi bihi, saboda kamantawarsa da wannan a ta yi zo bi lamirin jam'i da lamirin jam'i, ka gani ga manya akili wanda yake da hankali. Wanda zala wannan aya ta sauka lamma qalal kuffaru, yayin da kafirai suka ce inna Muhammadan, ku ƙyale shi Muhammadu gama wa'azinsa da karatunsa sai ya mutu, ai zai mutu ne mu huta.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد.
Sai ce Allah ya ce to ka gaya musu, ai dama ba ku sanya wani mutum gaban ka ba alhul da zai dawwama ya wanzu fi duniya nan duniya ba mu yi shi ba.
أفإن مت فهم الخالدون.
To shin wai kai idan ka mutu fa humul khaliduna, su masu dawama ne fiya cikin duniya? La, ba za su dawama ba. Fal jumlatu, jumlan nan alahira ta ƙarshe shine mahallin istifhami al-inkari.
كل نفس ذائقة الموت.
Kai dukkan ma'abucin rai in dai yana da rai to zai ɗanɗani mutuwa fi duniya, nan duniya.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة.
Sannan kuma bayan kuna da ran nan, kamar mu karɓi rayukan, za mu jarrabe ku bi sharrin, da sharri, wal khairin, da khairi. Wane ne sharrin da khairi? Ka faƙarin, kamar jarrabe ku da talauci, ba gani, wasu kuma ku da jiya, ko kuma mu jarrabe ku kuma ginan da wadata, wasu hatin da lafiya. To duk waɗannan fitinatin fitina ne, mafa'ulin lahu ne, ai lin nazari, dan duba. Mun yi wani muku wannan ne dan mu gani, ana tasbiruna, kwa ya haƙuri idan mun jarrabe ku da cutar da talaucin, wata kuma idan aula, ko ba za ku haƙura ba, wa tashkuruna, ko kuma kwa gode mun ba ku lafiyar da dukiyan, aula, ko kuwa.
وإلينا ترجعون.
To duk da abin da kuka aikata da godiyar da kafircewa, da a dawo da ku zuwa gare mu ne, fa nujazikum, za mu yi muku sakamako bisa abin da kuka aikata.
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزؤا.
Wa idza ra'aka allazina kafaru, yayin da wannan suka yi kafirci suka ganka ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, yan mata da ka ba wani abu ne za su iya riba ka ba illa huzu'an, sai dan mahzu'an bi ka an yi izgili da kai. Ya na za su dinga cewa:
أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
To sai su dinga cewa da shi: a hadha allazi yadhkuru alihatakum, shi kai shi ne wannan ne wanda yake aibata gumakan naku, allolin naku yake aibata su, wahum su alhali kuwa wato kafiruna, suna masu kafirci, wato bi zikir rahmani, ba su ambatar rahmani, shine Allah nan gare su, bihi masu kafirci ne da shi. Idh qalu, domin da ya ce da su su bi Allah su bauta rahmanu, sai suka ce: ma na arifuhu, mu mun san wani rahmanu ba. Wannan zala sai wannan aya ta sauka fi ijadi azaba, cikin garajen azaba da suke neman ta zo musu.
خلق الإنسان من عجل.
Sai Allah ya ce mun halicci mutum min ajalin, daga garaje, ai annahu lika sarati ajlihi, saboda yawa yawan garajen mutum, fi hawalihi, cikin dukkan halayensa, ka annahu khuliqa minhu, kai ka ce mun an halicce shi ne daga garajen, domin an ce azaba za ta zo musu, sai suka ce azaba ta zo mana yanzu, gaskiya kake.
سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
To hakika Allah ya ce sa'uri sauri da sauri kuma, wato da sanni ne, amma abu zancen Allah hakika ne. Zan Allah ya ce zan nuna muku mawa'idi, alƙawarin da ne, bil azabin, da azaba ga duk wanda ya kafirci. Fala tastajilu, da kada ku nemi garajen zuwan azaba fi a cikin safa arahum alqatala. To da suka nemi garajen zuwan azaba, sai aka nuna musu karkashe su da Badarin, a Badar.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Za ka ji suna faɗa suna cewa: yaushe ne wannan alƙawarin bil kiyamata, zuwan alƙiyama, in kun zama ku masu gaskiya ne, fihi, a cikin zuwan alƙiyama? Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce:
لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
Law ya'lamu alladhina kafaru, da dai waɗanda suka yi kafirci sun san, hina la kufuna, yayin da ba za a iya tunkuɗe musu azabar wuta gaban fusakunsu ba, ba za kuma su iya tunkuɗe azabar wuta gaban bayansu ba, ba kuma za a taimake su a kange su na gaban shiga wuta ba bil kiyamata, cikin alkiyama, da sun san wannan. Wa jawabu law, jawabu law ɗin nan, to ma qalu zalika, da ba su fada su ce a zo da azabar yanzu mana.
بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Balbali dai azabar dai tatihim, za ta zo musu ainihin alkiyama, bagatatan, arabe, fatabhatuhum, za ta kuma gigitar da su, fala yastadi'una radda, su kuma su da ikon su mayar da ita su ce ta koma, wala hum yunzaruna, mu kuma ba za mu saurara musu ba, li taubatin, dan karɓan duba, wa ma'azaratin, ko wani hanzari.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Hakika Allah yake ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri yayin da suka faɗi wannan. Allah yake cewa daga ristu zai ajiru su ne, ai an yi wa manzanni gabanka izgili irin wannan, fi tasliyatin lin nabi, ban haƙuri ne gare shi. Mu da aka musu izgilin irin wannan, fa haka bil ladina sahiru minhum, wato azabar mu kuma sai ta sauka ga waɗanda suka yi izgili da manzannin, ma kanu bihi yastazi'una, abin da suka zama suka yi musu izgilin da shi ya same su, huwa azabu, shine azaba. To fa kaza.
Haka za ya hiku bi man istahza bika. To haka yadda ka gani, yadda ka ji mun waɗancan, to haka waɗannan ma ya cancanta za mu yi izgili ga wanda za mu yi azaba ga wanda izgili gare ka.
قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن.
Ka ce da su, wa yake kiyaye ku billailin da dare yayin da kuke kwance ko tafiye-tafiye? Wa yake kiyaye kuma da rana minar rahmani, daga barin ba za ku riski azabar Allah ba in nazala bikum, ta sauka gare ku ko da daren ko da rana? Ai la ahada, babu ɗaya da yake da ikon ya fa'alu zalika, ya aikata tsare ku daga barin azabar Allah. Wal muhadabuna, ababan zancen nan, la yahabuna azabar lahi, ba sa tsoron azabar Allah, li inkarihim, domin suna inkarin tashin alkiyama ma, shi yasa ba sa tsoron azabar.
نعم. بل هم عن ذكر ربهم معرضون.
Bari saboda su muriduna, masu kau da kai ne an zikirin rabbihim, gabanin ambatan alqur'ani ko ka gabanin gargaɗin da alqur'ani yake musu. La tafakkaruna, babu suna yin tunani fi cikin alqur'ani.
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا.
Am fi ma fiha ma'anar hamzati lil inkari. Shin a lahum alihatun, shin suna da waɗansu alloli ne tamna'uhum, da za ta hana su mimma asu'uhum, ta tsare su ga abin da zai muna na musu in ya bujuro min duni na, ba mu ban ji Allah. A lahum yamna'uhum minhu ghayruna, a samu wani mu da zai tsare su ga barin mu? La yastadi'una.
لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
To su gumakan nasu da suka riƙe su alloli ma suke bauta musu, su kansu ba su da ikon gumakan nasu nasara anfusihim, ba za su iya taimakon kansu ba. Fala yansurunahum, balle ma su ba su taimake su ba. Wala hum, su al-kufaru kafiran kuma, wa minna min azabina yushabuna, ba za su iya gudu su tsere daga barin azabar tamu ba. Yuqalu, ana cewa sahibaka Allah, Allah ya buce ka, ai hafa zaka, ya kiyaye ka, wa jaraka, ya tsere da kai. To duk ba su da wanda zai tsere da su ya kiyaye su.
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر.
Bal, bari dai, matana haulai, Allah ya ce mu ne muka jiyar da waɗannan daɗin ni'imar duniya da su da iyayensu, mimma amna alaihim, daga abin da muka yi ni'ima gare su su da iyayen nasu, hatta ɗala alaihim al, har dai ransu ya tsawo akan jin daɗin rayuwa, haka taru sai suka ruɗu zalika da wannan.
أفلا يرون أنا ناتي الأرض ننقصها من أطرافها.
Shin yanzu waɗannan ba sa duba ne suna gani annana til arda, mu ne muke zai kewa ƙasarsu, na kasu da arzu, muna nufin ƙasarsu, na kusa muna tauye ta, min adrafiha, daga gefanta, bil fatahin, da buɗe ala nabi, ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Yau a karɓi wannan gari su musulunta, a karɓi wannan gari, ba da haka duk suka rabu. A humul
أفهم الغالبون.
Shin su ne ne suke rinjaye? La, ba su suke rinjaye ba, annabi ne sallallahu alaihi wasallama wa sahabihi, da abokansa.
قل إنما أنذركم بالوحي.
Wallahu ce ne da su, kai dai ka ne musu gargaɗi ne da wahayi, aike da Allah yi ma kawai, la min qibali nafsi, ni aiken da ba daga katarni na yake ba.
ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Shi ne a sunmu, wato kurma wanda ba ji, baya jin addu'a a kira, iza ma yanzu da ko da yaushe aka gargaɗe shi. Iza din da bita haqiqil hamza tayni wata sayyidi saniyati bainahuma wa bayna gani wa bayna ya'i wa ma yunzar, wa ma yunzar, babu suna gargaduwa, ayhum litarkihim amala, saboda barin su yin aiki bima sami'u, da abin da suka ji daga wannan alqur'ani, min al-inzari, na daga gargaɗi, sai aka ambace su ga su ne kaman guramai.
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا.
Wallahi idan wata nafahatun waɗansu.